Masana tsaro sun yi kakkausar suka kan matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na gayyato ƙasar Faransa domin ta zo ta taimaka mata wajen magance matsalar tsaron ƙasar. Matakin gwamnatin tarayya ya zo ne bayan da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar ta kori Faransan daga ƙasarta. Kuma dai Najeriya ta nemi taimakon ƙasar Faransa ne ta hannun ministan tsaronta Muhammad Badaru Abubakar a yayin wata ganawar sirri da jami'an hukumomin tsaron ƙasar Faransa a yammacin jiya Talata. Kuma sanarwar da kakakin ma'aikatar tsaron Najeriya Henshaw Ogubike ya fitar ta ce ministan ya ce akwai buƙatar inganta alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Faransa ta fannin kayan aikin soji da ma horar da jami'an sojin ƙasar. Badaru Abubakar ya ƙara da cewa yana da tabbacin Faransa za ta iya tallafa wa Najeriya wajen daƙile ayyukan 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da sauran ƙalubalen tsaron da suka addabi ƙasar. To sai dai masanin tsaro a Najeriya Dr. Yahuza Ahmad Getso ya ce wannan abin tur da Allah wadai ne, domin kuwa matsaloli shida za su iya biyo baya.
Wato babban kuskuren da Najeriya za ta yi shine ta fallasa ko kuma ta yi wa kanta tsirara ta hanyar gayyatar waɗansu jami'an tsaro daga wata ƙasa daga cikin ƙasashen waje, ko da ƙasashen Afirka ne. Domin wannan zai haifar da abubuwa guda shida. Abu na farko, zai haifar da ƙaruwar matsalar tonon silili tsakanin Najeriya ɗin da kuma su waɗannan ƙasashe. Na biyu, za a ƙara samun shiga fallasa ta fuskar abin da ake cewa lamuran sa ido na filin a cikin al'umma, wato surveillance. Na uku, zai ƙara tozarta Najeriya ta fuskar da waɗansu ƙasashe za su san sirrinta ta fuskar hanyoyin tattara bayanan sirri na fuskokin siyasa da tattalin arziki da mu'amala da al'ada wacce kowace ƙasa da shi take takama.
Haka kuma Dr. Yahuza Ahmad Getso ya ci gaba da lissafo matsalolin kamar haka.
Na huɗu, makamai za su ƙara yaɗuwa ta hanyar yin amfani da wannan hanyar, wanda abu ne mai matsanancin haɗari. Sannan na biyar, Najeriya za ta ƙara samun karan tsakaninta da makwabtanta waɗanda suke ƙasashe ne rainon Faransa, waɗanda kuma su suke yin baya-baya da Faransa. Sannan abu na ƙarshe, zai ruguza wato ƙwarin gwiwa da sha'awar aiki ga jami'an tsaron Najeriya, domin gwamnatin Najeriya zai zama ta raina abin da suke yi da iya ƙoƙarinsu.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.